Duniyar Al'ajabi. Jama'a masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Duniyar Al'ajabi. Shirin Duniyar Al'ajabi shiri ne da ya saba leƙawa lungu da saƙon gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare, domin kalato muku labarai na ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya, wani lokacin ma da na ban haushi. Haka zalika, shirin Duniyar Al'ajabi shiri ne da yake zuwa muku duk ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare a shafukan sada zumunta na Fara'a TV kamar yadda aka saba. To, a cikin shirin na wannan makon za ku ji cewar
Amaryar da aka yi wa auren dole ta banka wa gidan mijinta wuta a Adamawa.
Jihar Kaduna kuwa, mugun mafarki ya ingiza matashi bugawa mahaifinsa taɓarya ya mutu har lahira.
Wata uwa mai suna Sharifa Noma da jaririyarta sun ƙone ƙurmus a jihar Sokoto.
Waɗannan da ma waɗansu labaran duk za su zo muku a cikin shirin. Sai ku gyara zama domin jin cikakken shirin. Tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Gaida Injiniya Nura Muhammad. Bahaushe kan ce Allah ɗaya gari banban. Mai kallo da saurare, bari mu yaye labulen shirin da bin Nura Muhammad domin baje kolin shirin da wasu labarai na ban al'ajabi daga ƙasashe daban-daban na duniya. Nura Muhammad, ja mu je.
Duniya makwantar rikici, bari mu labarta muku wasu kicimurmurori waɗanda idan ka aikata a waɗannan wurare ba laifi ba ne, za ka yi zaman ka suɓul ƙalau. Ƙasar Amurka ta amince da auren jinsi, wato mace ta auri mace, namiji ya auri namiji, asha! Can kuwa a ƙasar Canada, shan tabar wiwi ko ka ce tabar aljanu ko daga halal ne, babu laifi, kowa zai iya kantar kunkuru ya banka mata wuta ya zuƙi abarsa hankalinsa a kwance. Ina 'yan bana bakwai masu son aure a ɓagas? Maza zaburi zuwa ƙasar Indiya ka nemi katin zama ɗan ƙasar, domin a can mata su suke ba da kuɗin sadaki in za a yi aure, kuma in aure ya mutu su za su riƙe yara. To ka ji. Wani al'ajabi sai a ƙasar Kenya, mace za ta iya auren maza biyu cur kuma su zauna a cikin gida guda ba rigima, ba inki ba wai. To, kamar dai yadda Hausawa suke cewa biri hannun malamai yaka wasa, in ya zo hannun arna sunansa nama ne. Najeriya ce ƙasar da za a kama mutum da cin hanci da rashawa daɓa-daɓa amma ya harɗa ƙafa ya sha baccinsa. China kuwa in aka samu wani da laifin cin hanci ko satar kuɗin gwamnati za a yanke masa hukuncin kisa. Hohoho! Fushin zuciya ba shi da kyau. A Switzerland kuwa in mutum ba shi da lafiya kuma ciwo yana wahal da shi, to zai iya yanke shawarar kashe kansa. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, wata sabuwa kenan in ji 'yan caca. New Zealand kuwa karuwanci halal ne, wato mata su rinƙa yin zina da maza babu laifi a ƙasar. Wata hulɗa sai wani wajen. Waiwaye adon tafiya, idan muka sake cillawa zuwa ƙasar Amurka, mutane su fito yawo a gari tsirara maza da mata halal ne, babu takurawa, ba tare da takura musu ba. Kun ji fa wata badakala. Rasha garin Putin, a ƙasar Rasha ne babu wa'adin shekaru da kundin tsarin mulkin ƙasar ya tsayar, kawai shugaba zai yi ta mulki har ya gaji ko ya mutu, sannan wani ya ɗare makwafinsa. Asha! Ka ji kuma wata. Asiya kuwa mabiya addinin Buddha ba sa cin naman saniya, kun san ko saboda me?
Wai saboda suna ɗaukar su a matsayin abin bautawarsu. To kun ji fa. Ƙarshen rahoton kenan daga ƙasashen duniya. Nura Muhammad, Fara'a TV, duniyar Al'ajabi.
To idan muka dawo a nan gida Najeriya kuwa, wata mata ta nemi kotu ta nema wa ɗanta uba daga cikin mazajenta biyu. Babbar magana, wai ɗan sanda da ya ga gawar soja. Bari mu rankaya mu kuma bi wakiliyar Duniyar Al'ajabi Rukayya Muhammad domin jin cikakken labarin.
Wata mata mai suna Shamsiyya Yunusa ta nemi Babbar Kotun Shari'ar Musulunci da ke zamanta a filin Hoki a jihar Kano da ta nema wa ɗanta mahaifinsa daga cikin maza biyun da ta rabu da su. Shamsiyya, wacce ke zaune a unguwar Darmanawa a birnin na Kano dai, ta shaidawa kotun cewa ta haifi ɗanta kimanin wata 4 da komawarta gidan mijinta na farko Safiyanu Hashim, bayan aurenta ya mutu da mijinta na biyu Rabi'u Sani. A cewarta, ta shafe tsawon shekara guda a gidan iyayenta bayan mutuwar aurenta da mijinta na biyu, inda daga bisani kuma ta yi kome gidan mijinta na farko. Ta bayyana wa kotun cewa bayan ta rabu da mijinta na farko, ta yi ɓatan wata na tsawon watanni 5, inda ta yi zaton alamu ne na juna biyu. Daga baya kuma sai jini ya zo mata, inda ta yi zaton ɓari ta yi. Bayan jinin ya ci gaba da zuwa mata sai ta sake yin aure. Sai dai mijin nata na farko Safiyanu ya bayyana cewa sun zauna zaman aure tsawon shekara 6, inda bayan sun rabu ta auri Rabi'u. Bayan sun rabu da mijin nata na biyu sai ya sake aurenta a watan Janairun shekara 2022, inda kuma ta haihu a watan Afrilun shekara 2022, wata 3 da kwana 11 bayan aurensu. A nasa ɓangaren, Rabi'u ya shaidawa kotun cewa sun zauna zaman aure na tsawon watanni 2 kafin annobar korona. Alƙalin kotun, Mai Shari'a Abdullahi Halliru Abubakar, ya umarci Safiyanu da ya kawo wa kotun katin gayyatar aurensu na farko ko satifiket ɗin aurensu, kafin daga bisani kuma ya ɗage shari'ar zuwa ranar 13 ga watan Disamban shekara 2023. Ƙarshen rahoton kenan daga Abuja. Rukayya Muhammad, Duniyar Al'ajabi.
Duniya makwantar rikici, a aiki biri shi kuma ya aiki jelarsa. A nan kuma wata uwa ce da jaririyarta ɗanya jagab suka ƙone ƙurmus a jihar Sokoto. Kaico, mutuwa kenan. Bata bar jaririyar ba bare uwar tata. Domin idan ajali ya yi, ko da ciwo ko ba ciwo aje. Ga wakilin shirin Duniyar Al'ajabi Anas Ya'u Gusau da cikakken bayanin yadda wannan abin tausayi ya faru.
Wata uwa mai suna Sharifa Noma da jaririyarta sun ƙone ƙurmus a jihar Sokoto. A cewar wasu majiyoyi, matar ta haihu ne wajen misalin ƙarfe 2:30 na daren Talata. Majiyar ta ce bayan haihuwar matar ta yi zubar da jini, wanda hakan ne ya sa iyalanta suka yanke shawarar kai ta asibiti domin duba lafiyarta. Sai dai bayanai sun nuna cewa a kan hanyarsu ta zuwa asibitin ne sai motar da suke ciki ta daki wani shinge da 'yan bindiga suka kafa a kan hanyar Ruwa Wuri zuwa Bugawa da ke ƙaramar hukumar Tangaza ta jihar. Daga nan ne sai 'yan bindigar suka buɗe wa motar wuta, inda direbanta ya rikice, hakan ya sa motar ta ƙwace ta daki bishiyar kuma ta kama da wuta. Direban da uwar da kuma ɗaya daga cikin jariran nata sun ƙone ƙurmus, kamar yadda majiyar ta bayyana. Shi ma wani mazaunin yankin da ya ce sunan shi Kabiru, ya ce sauran fasinjojin da ɗaya daga cikin jariran marigayiyar sun tsira da rayukansu a lamarin.
Sai dai ya ce sun sami raunuka kuma yanzu haka suna can suna samun kulawa a asibiti. Da majiyarmu ta tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, ASP Ahmad Rufa'i, bai tabbatar da lamarin ba, saboda ya ce har yanzu bai samu bayanai a kai ba. Ƙarshen rahoton kenan, Anas Ya'u Gusau, Duniyar Al'ajabi.
Ai da ma wanda ya tafi bai yi sauri ba, wanda kuma ke raye bai yi latti ba, domin dai mutuwa ɗaya ce tilo, sabubban yin ta su suke da yawa. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe idan tamu ta sallamo. To kada ku shafa'a ku manta kuna ci gaba da kallo da sauraron shirin Duniyar Al'ajabi daga nan gidan talabijin na Fara'a TV murmushin alheri, wanda za ku iya samun mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da YouTube, Facebook, Instagram, Twitter ko kuma X @Fara'aTV. Kafin shirin ya ci gaba, sai mu ɗan sarara. To madalla, yanzu kuma shirin zai ɗora. Labari na gaba wani abin haushi ne, wai nama na jan kare. Domin kuwa mugun mafarki ne ya ingiza wani matashi bugawa mahaifinsa taɓarya har lahira a jihar Kaduna. Allah ya wadanna ka ya lalace, wai raƙumin dawa da ya ga na gida da doguwar akala, ɗan tatsitsin yaro na jan shi kuma yana bin sa sau da ƙafa. Wakiliyar Duniyar Al'ajabi Aisha Mustapha ta bibi wannan labari sau da ƙafar ita ma, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
'Yan sanda a jihar Kaduna sun ce sun kama wani matashi mai shekara 20 bisa zargin kashe mahaifinsa ta hanyar buga masa taɓarya bayan da zuciyarsa ta ƙaddamar masa cewa uban na yunƙurin halaka shi. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ya ce mai laifin ya shaida musu cewa yana yin mafarke-mafarke inda yake ganin siffar mahaifin nasa mai kimanin shekara 50 yana zuwar masa a cikin sigar jemage. ASP Mansur Hassan ya shaidawa manema labarai cewa suna ci gaba da gudanar da bincike kan matashin da suke zargi, wanda ya fito daga yankin ƙaramar hukumar Zangon Kataf. Ya ce zuwa yanzu ba su samu wata shaida da ke nuna cewa matashin na da wata matsalar ƙwaƙwalwa ko kuma yana shan kayan maye ba. Jami'in 'yan sandan ya ambato matashin na cewa babu kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da mahaifin nasa wanda ya riga mu gidan gaskiya. 'Yan sanda sun ce da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da matashin mai suna David Philip a gaban kotu domin girbar abun da ya shuka. To Allah ka raba mu da aikin da na sani. Ƙarshen rahoton kenan, Aisha Mustapha, Duniyar Al'ajabi.
To Aisha, aikin ga wannan ya zama ɗan kunama kenan, ba wai ɗan kuka da ke jawo uwarsa jifa ba. A'a, shi ɗan kunama da kansa yake tafka ta'asa ga uwar da ta tsugunna ta haife shi. Allah da ya kyauta. To a nan ma wani abun takaicin ne ya faru, sai dai wannan da ɗan sauƙi-sauƙi, wai ciwon ciki hanji wuri. Domin amarya ce da aka yi wa auren dole ta banka wa gidan mijin nata wuta a jihar Adamawa. Turƙash! Wata ƙiyayyar sai mata, in ba ku ba gida, idan kuma kun yawa gida ya ɓaci. A so ku koyi yanga, a ƙi ku kuma ku zama abin tausayi. To bari dai mu bi wakiliyar Duniyar Al'ajabi Nafisa Ibrahim Hassan Gusau domin labarto mana yadda aka yi wannan aika-aikar.
Amaryar da aka yi wa auren dole ta banka wa gidan mijinta wuta a Adamawa. Wata sabuwar amarya mai shekara 20 ta shiga hannu kan cinnawa gidan mijinta wuta a jihar Adamawa. An ruwaito cewa amaryar ta yi wannan aika-aikar ne saboda rashin son angon nata.
Wasu majiyoyi sun bayyana cewa ita wannan amaryar ta sanar da iyayenta cewa ba ta son yin auren kwanaki kaɗan kafin a ɗaura. Sai dai iyayen nata sun ce ba gudu ba ja da baya saboda sun riga sun raba katin gayyatar auren. Bayan an ɗaura auren ne ta sa wani mai tsubbu ya mata aikin da zai sa mijin ya tsane ta har ya kai ga sakinta. Amma sai ya kasance maimakon mijin ya tsane ta, sai ita amaryar ta bige da ƙara tsanar mijin nata. Wasu rahotanni sun ce ita wannan amarya da mijin nata sun ƙulla wata yarjejeniya kafin ɗaura aurensu. Kakakin 'yan sandan jihar Adamawa, SP Suleiman Yahaya Nguroje, ya ce an ruwaito ita amaryar tana cewa sun shirya da mijin nata cewa zai sake ta bayan auren, to sai dai bayan sun sadu da shi ta roƙe shi ya sake ta amma ya ƙi. Amaryar, wadda a halin yanzu take hannun 'yan sanda, ta amshi laifin da ake tuhumar ta da aikatawa, kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Adamawa, Afolabi Babatola, ya sanar cewa rundunarsa na kan binciken lamarin. To sai mu ce Allah ya kyauta. Ƙarshen rahoton kenan. Nafisa Ibrahim Hassan Gusau, Duniyar Al'ajabi.
To Nafisa, dama ai maganin kar a yi kar a fara. Mu fatanmu Allah ya daɗa kare mu da fushin zuciya da aikin da na sani, wadda masu iya magana suka ce ƙeya ce a baya take. To duka-duka abin da ya sauwaƙa kenan a cikin shirin na wannan makon. Sai ku tara a wani makon domin jin waɗansu labaran. A madadin jami'an da kuka ji a cikin shirin, musamman Nura Muhammad da Anas Ya'u Gusau da Ruƙayya Muhammad da Aisha Mustapha da kuma Nafisa Ibrahim Hassan Gusau. A madadin jami'in da ya tattara shirin a cikin faifai, Nura Muhammad. Sai ni da na shirya na karanto, Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya. Ma'assalam.